Shahidin Karbala. Imami Husaini ya shahidin Karbala. Imami Husaini ya shahidin Karbala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, a wancan karon na yi ƙoƙari ne kamar gabatarwa game da abin da ya faru a Karbala, sai na yi gabatarwa, na yi shimfiɗa wanda a kan shi nake son ɗaura magana na. Sannan kuma a tun lokacin na yi magana akan cewa ni ba ina son in ba da labarin waƙi'an Karbala ne tiryan-tiryan daga farko zuwa ƙarshe, daga fitowar Imam Hussein daga Madina zuwa Karbala duk kuma zuwa abin da ya faru ba. A'a, abin da ma ya fi damuna a nan shine ƙoƙarin mu samu darussan da za mu iya koya da yadda za mu iya aiwatar da shi mu a rayuwarmu, shine nake son mai da hankali a kai. Don gashi yanzu Muharram ya kama, kuma yanzu ko ina a duniya, duk inda aka san abin da ya faru, ana nan ana ta jaje, ana baƙin cikin abin da ya faru da Imam Hussein da kuma iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mu ma nan haka nan ne. Don haka wato wannan koke-koke da kuma jajen nan zai zama yana da ma'ana ne idan ya zama mun ɗauki darussa daga rayuwar Imam Hussein. Idan ya zama cewa wato ba kawai kuka muke, a'a, muna kuka ne muna kuma ɗaukan alkawarin cewa lalle yadda Imam Hussein, duk da darajan shi, duk da girman shi, duk da kiman shi, duk da martaban shi, ya sadaukar da ran shi, ya sadaukar da ran 'ya'yan shi da masoyan shi, su kuma 'yan kalilan da suka yarda da shi suka mara mishi baya na daga wasu su sahaban shi, su ma suka yarda suka sadaukar da ransu. To haka mu ma muna za mu ɗauki alkawari ne mu jaddada wula'a cewa lalle mu ma haka za mu sadaukar da kanmu wajen tabbatar da cewa addinin Allah ya tabbata. Dalili dan inda ce inda ba dan sadaukarwar da Imam Hussein ya yi ba ne, inda ba dan dagewa da ya yi a kan gaskiya ne, ya manta da komai, ya zama cewa to babban burin shi shine yin islahi a addinin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da aka riga aka daɗe daga tashi daga sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To da ba dan wannan da ya yi ba ne, da yanzu mu ɗin nan da dan musuluncin da ma da muke, hatta dan wasu da dama da suka ɗauka sallah da azumi da zakka shine musulunci, da yanzu ba ma shi. Dan yanzu mun ga abin da ya faru da sauran waɗanda suke cewa mabiyan wasu annabawa ne, mun ga waɗanda suke cewa su mabiyan Annabi Isa ne, mun ga waɗanda suke cewa su mabiyan Annabi Musa ne. Mun san irin addinin da su Annabi Musa da Annabi Isa suka yi, mun san addinin su shine sallama wa Allah, musulunci shine addinin su. Don ma'anar musulunci, kamar yadda na sha faɗa, shine sallama wa Allah, wato ka yi ma Allah surrender, ka ce ma Allah duk abin gani nan bawanka, duk abin da kake so shi zan aikata, duk abin da ka hana ni shi zan hannu da shi. Shine ma'anar musulunci. To addinin da su annabawan Allah tun daga Annabi Adam har zuwa Manzon Allah sallallahu alaihi, addinin da suka yi kenan, addinin sallama wa Allah, addinin ma Allah biyayya akan ko menene Allah ta'ala ya umarce su da shi. Da haka wato mun ga yanzu mabiyan wayannan annabawa din, akalla wanda muke iya gani, da mabiyan annabi waɗanda suke cewa su mabiyan Annabi Isa ne, da waɗanda suke cewa su mabiyan Annabi Musa ne, muna iya gani cewa wato tsakanin su da Annabi Isa, da tsakanin addinin da Annabi Isa ya yi da rayuwar Annabi Isa da su, to sam ko ma kama bai yi ba, ko kankani ko kusa ma da abin da Annabi Isa ya bai yi ba. Abubuwan da su annabawan suka zo suka faɗa, sai ka ga su suna faɗin saɓanin haka nan, suna cewa kuma annabawan addinin annabin suke yi. To da ba don sadaukar wanda Imam Hussein ya yi ne, to an nemi a meshe da addinin Manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi haka nan, ya zama cewa da yanzu ma kila ma maimakon sallan nan da ake ana ƙofa goshi, da ana nan ana tafi, an sa kujeru a cikin masallaci ana tafi, ana waƙe-waƙe, ana rawa, ana cewa shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Amma wannan sadaukarwa shine wasu da wanda suka ɗauki misalin wannan suka yi ta yi daga lokaci zuwa lokaci, za a samu mutane akan gaskiya ko da sun karanta. Da ba don wannan sadaukarwa ne, da yanzu mutane da yawa za su iya kafa hujja cewa to kafi Imam Hussein ne, shi da yake jikan manzon Allah sallallahu alaihi, shi da yake da lokacin ma za su tuna da duk martaban da aka ce suke da shi su Imam Hussein da Imam Hassan. Za a ce su ne sayyidai shababi ahlil janna. Duk za a kawo a ce to kafi su ne, ai su sun sallama wa azalumi, haka za a ce musu. Kun ga ko a wasu wayansu wayanda ba su ma san hakikanin gaskiyan tarihin abin da ya faru da Imam Hassan ba, wasu sukan nemi su kawo wannan sulhun da aka yi tsakanin Muawiya da Imam Hassan, sukan ƙoƙarin su kawo shi a matsayin kamar Imam Hassan ya sallama wa Muawiya ne, alhali ba haka nan ba ne. Amma tun da ba maganar Imam Hassan ne yanzu za mu yi ba, ba zan je cikin wannan ba. Amma ina wato abin da ya fi damuna shine fitowa da darussa, mu gane mahimmancin koke-koken nan da muke yi da bakin cikin da muke yi, shine ya zama cewa mun bi tafarkin Imam Hussein, mun bi tafarkin Imam Hussein, mun dage kamar yadda ya dage, mun kare addini kamar yadda ya kare addini. Ko da ko yana nufin cewa mu ma za a filla kawukanmu ne, ko za a filla kawukan 'ya'yanmu ne, ko za a kashe namu ne, ko me za a yi mana, to dole ya zama haka nan muka yi. Shine zai meshe da kukan da muke yi da bakin cikin da muke yi ya zama yana da wani ma'ana. In ba haka ba, ba wata ma'ana. In ba haka ba, wa iyazu billah, za mu karata ne a gonan su waɗanda muke cewa su azzalumai ne, kuma muna la'antar su, muna cewa Allah ya la'ance su don abin da suka yi ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ina ma wato daga nan kada daga ƙarshe zan kawo duk wannan bayanan, amma ina son aƙalla ko da ɗan kaɗan ne, kamar yadda na faɗa da a baya, na ce kowane annabi idan ya zo duniya, dama Allah ne ke zaɓen annabi, ba mutum ne yake cewa yanzu shi ya yi iyakan ƙoƙarin shi ya zama annabi ba. A tun ranar ginin, tun ranar zane, tun ran da aka halicce shi, dama annabi aka halitta. Mahaifiyan shi ta ɗauki cikin shi, ta ɗauki cikin annabi ne, ta haifi yaro, ta haifi annabi ne. Yana ɗan yaro yana shi annabi ne, har ya girma, ko kafin a yi mishi sako dama shi annabin Allah ne. Ba wai mutum ne yakan yi ƙoƙari ya yi ta ibada har a meshe shi annabi ba, ko ya ta roƙon Allah ya ce ya Allah ka meshe ni annabi ba, haka nan ba ne. To haka ma kamar yadda ya zama cewa shi su annaba Allah ne ke zaɓen su, ba ƙoƙarin ka ne zai sa ka zama annabi ba. Shi yasa ma sai ya zama wani irin halitta na musamman ake musu, wanda mu ba shi aka yi mana ba. Wato ba shakka su mutane ne kamar mu, amma ina nufin wato suna da wani irin abu wanda suke iya ɗaukan saƙon Allah kuma su isar da saƙon kamar yadda aka ba su, saɓani yadda sauran mutane suke iya yi. Kamar misali, zan iya baku misali, akwai surorin Alkur'ani da za a ce a lokaci guda aka saukar wa manzon Allah. Kuma Allah ta'ala a cikin Alkur'ani ya ce mana yana saukar ma manzon Allah a cikin zuciyan shi ne. Kun gane? Wato yana saukar mishi ne a zuciyar manzon Allah, ba ana karantawa ne a kunne manzon Allah ya ji ya riƙe ba. In haka nan ne zaka ga suran nan yana da yawa. Wani sura zaka ga an ce gaba ɗaya, yanzu na manta da wani misali da zan iya bayarwa, amma akwai surorin da za a ce gaba ɗaya aka saukar wa manzon Allah. To kai ka yi ƙoƙarin mana ka haddace wannan sura ɗin, zaka ga cewa sai ka yi kwanaki, sai ka daɗe ma, kila ma sai ka yi watanni kana ƙoƙarin haddacewa. Amma da yake shi saukar mishi aka yi a zuciyar shi, kamar yadda mu a wannan zamanin nan za mu iya gane, kun san tun daga kwamfuta mun san ana downloading ɗin abubuwa ko yadda kake iya downloading ɗin babban littafi a cikin kiftawan ido, musamman idan abun nan, ban san intanet ne, kowa ya san intanet yanzu. To musamman idan yana da ƙarfi, nan da nan da ka danna zaka ga kawai littafin ya sauka. To shi ma manzo Allah an yi, Allah ne ma ya san yadda yayi wannan. Misali ne, tunda mu gashi lokacin mu mun dai iya ganin abin da zai sa mu iya fahimta irin wannan, cewa ashe zai yiwu abu mai yawa a saukar ma mutum a cikin zuciyar shi yadda ake saukar a cikin kwamfuta misali. To kamar haka ma su ma annabawan suna gadar da ilimin su ga Wasiyansu ta wannan hanya. To gaya mun yadda za a yi, zai yiwu su gadar ma wanda Allah bai shirya shi don ya karɓi wannan saƙon ba? Ba zai yiwu ba. Don haka kowane annabi yana da wasiyin shi wanda dama Allah ta'ala ya umarce shi cewa to bayan baka wani zaka sa ya ci gaba. To da aka zo kan annabin ƙarshe, shine manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sai Allah ta'ala ya umarce shi da cewa Imam Ali ne. Kuma bayan Imam Ali, tunda kuma shine manzon ƙarshe, ba wani annabin da zai zo, aka umarce shi, shi ba wasiyi guda ɗaya ya faɗa ba, a'a, ya faɗi wasiyye har zuwa ranar kiyama, dan kada mutane su samu hujja akan Allah cewa ya Allah, ya aka yi ya zama baka ci gaba da aiko da annaba suna shiryar da mu ba? Tunda ba a ƙarshen ba wani annabin da zai zo, shine na ƙarshe. To sai aka ce ka sa wasiyye 12, ko wani bayan wani, wani bayan wani, har zuwa har na ƙarshe. To su za su ci gaba da nuna ma mutane, su ci gaba da fassara ma mutane Alkur'ani, su ci gaba da nuna ma mutane yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Biyayya gare su shine biyayya ga Allah, ya kamar yadda biyayya ga manzo Allah shine biyayya ga Allah. Saba musu shine saba ma Allah, kamar yadda saba ma manzo Allah shine saba ma Allah. To shi Imam Hussein shine na ukun su. To kuma na riga na a maganan da na faɗa baya, na faɗi abin da ya faru, yadda ya zama ba bi wasiyar manzon Allah ba. Shi wasiyin farko ma ba shine ba. Da haka waɗanda suka yarda da su suna karɓan shari'a daga gare su, amma sauran al'umma mafi yawa shikenan daga waɗanda su suka haɗa suka tsara abun cewa kada bi wasiyar manzon Allah da kuma waɗanda suka sallama, sai waɗanda irin dama koyaushe haka nan ne zaka ga masu tsarin ba su da yawa, amma sai ka ga mafi yawa dai kawai yan kawai duk dai inda aka kori aka tura su nan za su je, inda a ce wani waje ne aka tura su nan kuma za su je. To sai zama cewa wato da abun ya zo kan Imam Hussein, to har a lokacin lallacewan ya yi tsanani, tsananin da hatta wato har ma lokacin kamar su Mu'awiya, aƙalla shi a sarari baya fitowa a sarari ya sha giya ko ya fito a sarari ya yi wani abu wanda zai saba ma Allah, kamar a sarari a idan kowa. Amma giyan ne za a iya zuba shi a cikin wani abu kamar dama ruwa ne a sha, amma ba a sha shi a sarari kowa yana sane da cewa giya ake sha ba. Amma da aka zo kan Yazid, sai zama shi Yazid kowa ya san shi, ya san shi yana wasa da birori a gaban kowa, zai yana shan giyan shi, ya sha ya bugu, ya riƙa irin tambelen nan da 'yan giya suke yi. Da haka shi nashi ba a ɓoye ba ne, bai ɓoye wannan ba. Sannan a lokaci guda kuma yana wasa da karnuka da birori, kuma duk wannan a sarari yake yi. Shi yasa ma za ka ga a yawancin littattafai ana ce mishi mai wasa da birori da karnuka.
أبا عبد الله يا ابن رسول الله، يا أبا عبد الله يا ابن رسول الله، يا حسين يا حسين يا شهيد كربلاء، يا حسين يا حسين يا شهيد كربلاء.